Maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, Yarima.
Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uwa.
Yarima, Yarima.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima.
Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
To maalu woyi, mo hankali e haɓɓay be'a makko.
E dow tebri laamiiɗo.
Min ɓiɗɗo laamiiɗo, kuma e min entata joɗargal baaba am.
E dow tebri laamiiɗo.
Min ta Magarya, e mi yutta wuro Habibu, gara mi maaya, mi wala teegal.
E dow tebri laamiiɗo.
Mo a halli fuu e duniyaaru, a yeggiti e woodi on meegu. Yandi yala kowa, sai Joomiraawo.
E nder ɗu'um shiri, a nana habre e hoolo e dow tebri laamiiɗo. E dow ɗatal ngal wooɗa. Shiri ɗin e waray yanda Litinin zuwa Alhamis. Misalin 7 in kuma ɓesda nango 3 ɗin naage. Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Kanya fa ɗan Iroro ita ce mai ƙwallaye a ciki, mai 'ya'ya ɗin nan. Ai baƙa ka san ɗinya ce baƙa fa ɗan Iroro.
Ka tarafo na ta tun malam yana tura ni kona.
Ka san taura kuwa?
Ban san ta ba.
Ɗan Iroro ka san ta fa, sai dai idan baka gane ta ba, ka san kayan gargajiya ɗan Iroro da yawa.
Ai mai girma ranka ya daɗe, irin waɗannan abubuwan manta ci nake ni fa, in na zo nan rasawa nake a duniya nake ko a ina.
Ɗan Iroro.
Abin da ban taɓa ci ba, ci nake ci. Ka san mu na fi gane in na ce kuri yaya mai kutantan ta bani alkaki, dubulan, bayi kilawa da wani abu nan na tacce kamar mucici.
Ɗan Iroro, bari in baka waɗannan ka haɗa da su ka ɗan fara taɓa kafin a kawo abincin ko ɗan Iroro.
Akwai nama a abincin ko?
Ba na gaya ma har da ɗawisu ba.
Yau can ci to.
Za ka ci.
To kuma kafin fara cin abincin aljihun a can duba ni.
To kakka damu ɗan Iroro, fara fara ina sane da kai.
To bismillahir rahmanir rahim. Rabanta in ci wannan tun mahaifiyata tana tare. Kaga wannan abin za ta na tauna sai na ji wani iri kamar ruwan zuma. Kai.
Allah sarki ɗan.
Wai wayannan cilallan ne? Yau yau dole in ci tambakala ta a dandali. Mai girma Yarima ta haka ta.
Ɗan Iroro, ai ka san bana da gajiya da
Ai kai in cika ka kuma kawai waɗannan mace ce kumi na gidan nan munafukai ce na so muna kulla wani abin.
A ɗan Iroro ba na son haka, ba na son.
To na barka lafiya, Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye ka banka, ya kiyaye bayan ka. Na gode Yarima, Allah ya maita koko mataki, na gode.
Amin, amin.
Wato ɗana inda layi, abin da ya sa kuka ga muna ta zuwa da dawowa dangane da wannan sarauta kan mu ga Yarima ya samu. Akwai abin da aka yi mana a baya, wanda ko lokacin ba ku da wayo.
Gaskiya ne.
An mana abin yana ran mu bai fita ba. Kuma duk yadda za a yi, shi yasa kaga muna wani abu ba za mu taɓa bari Yarima ya zama sarki a garin nan ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko da a ce ya zama, to fa za mu fito ne a zahiri mu bi. Dan ba mu da yadda za a mi mu kare sarautar mu da kuma ku ɗin ku ci gaba da cin gajiyarta.
Gaskiya ne.
Shine kawai. Kuma inda layi kana ji na?
Ina jin ka baba.
Mu mun gaji sarautar nan. Shi wannan ɗan Yarima wai ba tsintar shi aka yi ba?
Tsintacce ne.
Ni fa har yau zuciyata ba ta yadda wannan ne Yarima ba.
Ko ma da shi ne dai baba tsintacce ne.
To kana ji na? Ku yi ta shiga jikinsa. Ku yi ta kaɗa mai makarƙashiya ta ƙasa. Ta yadda za ku in kuka haɗa rami ta ƙasa yanzu a ɗauka gini a sama yake. Ku haɗa rami ta ƙasa. Ba burma zai ba?
Zai burma.
To ku yi ta burma shi. Ku yi ta burma shi. Har ranar da za mu gaya mu kai ni fa in ba ganin na Yarima ya daina numfashi a birnin Dala ba, ba zan ji daɗi ba.
Baba da duk ka san da wannan ka ɓoye mana ashe rage muku aiki muke ma da wuri?
To ai can ɗaya gaji ubansa. To ai kai Duk makircin mu ai kafi mu ma.
A baba muna.
Yau yaran zamani ne ko ai?
A baba mun san komai. San komai.
To yanzu abin da nake son ka da shi. Da kai da Hassan din. Ku haɗa kai sosai, kana ji na?
Na ji baba.
Ku shiga jikinsa, ku tabarma shi. Ina matan garin nan da kuke, yan mata matan nan na garin nan.
Na dandali da aka suna nan baba.
Na dandali da aka yi To ku shiga ku samo wata muguwa a cikinsu, ku haɗa shi da shi.
Ya ce fa baya so.
Ba ya ce baya so, ku canza mai ra'ayi. Ku canza mai ra'ayi inda layi.
Ya fa dage ba yanda bu mai da shi ba, ya ce a'a.
To idan ya ƙi ta fili za mu bi shi ta baɗiri.
Shine kawai abin da za a yi ba.
Hajo an gaya mana ki murmura?
Shine gaskiya.
Tun kafin a haife shi ba muke yi fa. Mun yi zamani da mahaifinsa. Kuma a ce za mu yi da shi ba zai yi ba to. Kuma kai ɗan nan kana ji na?
Ina jin ka baba.
Wannan magana da kake ji daga ni sai kai. Ka san ni kaka sake ka fitar da maganan nan.
To.
Kar ka sake Hassan ɗin ma da kuke tare da shi aminin ka ne ko ba haka bane?
Hassan sosai sosai.
To kaka gaya mai. Ɗan gilashin ma ban yarda da shi ba ni kaina. Kaka gaya mai. Kana ji na?
To.
Fata na akwai wani buri da nake da shi. Idan aka samu sarautar nan ba fa Yarima nake maka magana ba. Matawallen nan barin ta za. Da na gusa kai kuma zaka zo ka dora.
Gaskiya ne baba. Gaskiya ne.
Kai zaka zo ka dora.
Gaskiya ne.
To saboda haka a tashi a ji a dora ga inda aka tsaya.
Allah mana jagora.
Kar a daina makirci inda layi.
A ba za a daina ba yanzu garayan ma nake so a zo a yi a haɗa.
Ka turo min su ma ni zan musu magana.
Dan mu san inda za mu ja ƴan matan nan.
Eh su zo.
Zaka ga Yariman fa yana ɗaga ido amma an magana ya ce a'a.
So yake. So yake.
Na kula.
To dan haka da wannan zamu hilace shi. Yanzu ka gane?
Ina ji.
Ka tashi ka je. Ka je ka turo mana masu garaya. Sarkin garaya za ka turo min ba ƴan ku ci ku ba mu ba.
To shikenan ba.
Za mu yi amfani da kuɗin mu su kuma mu yi amfani da su.
Za su zo, za su zo.
Eh, a je a tashi.
Za su zo. Sai na dawo. Sai na dawo.
Madalla.
Mai girma waziri barka da hutawa.
Yarima.
Na'am.
Barka da warhaka, barka da shigowa.
Barkan mu dai, an wani lafiya.
Ya sauƙin jikin naka?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin amin.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin amin. Ai mai girma waziri ina masallaci ina addu'a sai na ga ka fito. To kuma sai na biyo ka na ce bari in zo dai mu gaisa. Daman kwana biyu ba mu gaisa ba.
Gaskiya ne. To, Yarima ka yi kyan kai saboda dama ina neman ka.
Gaskiya ne.
Na farko kana da labarin za mu shirya maka kilisa?
Eh, ranka ya daɗe, na ji labari.
Dan na ga hankalinka yana so a yi ranka kuma yana so. Ko?
Gaskiya ne ranka ya daɗe, gaskiya.
To za a shirya ƙayatacciyar kilisa wadda za a hau doki, za a zagaya, za a yi duk abubuwan da ake na al'ada za a yi shi a wannan kilisa, za a zagaya, amma fa ba dokin kara za a ba ka hau ba, doki za ka hau sosai.
Ranka ya daɗe, dokin kara kuma?
Ai kana ta zancen dokin kara Yarima. Ai
Ranka ya daɗe, to ai ni ban ma san dokin kara ba, ko ya yake ma ni ban sani ba ranka ya daɗe.
To shi kenan, ba dai wannan ba. Ka san dalilin da ya sa muka shirya wannan kilisa da za a yi?
Ranka ya daɗe, ni dai na ji labari amma gaskiya ban ji cewa ga dalilin da yasa aka shirya ta ba.
Yawwa, to dalili ne guda biyu. Na farko muna so domin duniya ta san cewar ka samu lafiya, ka kai munzalin da za ka hau kan karagar mahaifinka. Sai na duba na dubo sai na ga ba a yin sarki ba mata.
Ranka ya daɗe.
Kana ji na Yarima?
Eh, ina jin ka.
To shine na ce bari na kira ka na ji yaya abin yake a wurinka. Saboda ka san ba a sarki ba mata.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
To, amma kuma mun ji kishin kishin su wannan yara su inda layi da wannan wa yake da suna cikin abubuwan da suka shirya maka a wajen dandali an ce wai kayi nune.
Ranka ya daɗe.
Shine na ce to wa ka nuna?
A ne gaskiya ranka ya daɗe ban nuna kowa a dandali ba. Ranka ya daɗe, ai ni a dandalin nan ma ni ina tunanin ranka ya daɗe ai ban wani ma kalli ballantana har in je ga nuna wani. A ni ban ga kowa ba, kuma su ma da muke tare da su Mun dai ɗan yi hira, amma ranka ya daɗe, gaskiya ba mu kalli kowa ba, ranka ya daɗe.
Baba Karami.
Mommy, you are welcome.
Thank you.
Mommy, na ji daɗi, you are welcome.
I really miss you.
I I missed you too.
I hope you are fine.
I'm not
Kai kuma kana nan, kuna nan dai tare, kullum kuna tare.
Wallahi, mommy, always we are together.
Mommy, Mommy, I'm not fine.
That is why.
What happened?
There are a lot of problems going on.
Then allow me to rest now, Baba Karami. What really happened?
No.
To inda mutanen da na ganka da su haka fa.
Ah, mommy, ba dole in tattaro mutane na mu zo mu miki barka da zuwa ba?
Baba Karami. Baba Karami kenan. To shi kenan, amma yanzu a ce duk wannan tunan abokai kai kadai, me kake da abokai da yawa?
Kin san ni ina da mutane. I'm a man of the people.
It's okay. It's okay. Just tell me what really happened.
Da mama, da madam, da wannan mai aiki, Binto. Dukkaninsu sun tsane ni sanda ba kenan.
Sun tsane ka?
Could you imagine, mai aikin nan ta tafi, ta ce za ta je ma yarta ta haihu, amma da ta tafi sai da ta good 3 weeks kafin ta dawo.
To waye ke aiki? Waye ke aiki?
Mommy, na sha yunwa a gidan. Can't you see?
La ilaha illallah.
Look at how I am looking emaciated.
I thought you are just missing me. That is why you go down.
Coupled with missing you and the kind of yunwa da na samu a gidan nan. Ga Dizi ne, yawanci shi nake ma magana kafin mu je magana a gida a yi mana abincin je ci abinci a gidan.
Dizi?
Mommy.
Wannan zancen haka ne?
It's true, mommy.
Mommy, trust me.
Ashe kenan in na mutu shi kenan kashe min yaro za a yi.
The worst part of it.
Kashe min yaro za a yi.
Mommy, the worst part of it shine.
Ba san cewa ka kusa zama sarki ba?
Yanzu da madam da mama da ita kanta mai aikin, they are accusing me of stealing money.
La ilaha illallah. Stealing money?
Yes.
Stealing?
Wai na saci kuɗi, an ajiye kuɗi da kika bari mama ta tattara ta bawa madam, madam wai ta ajiye kuɗi, wai an nemi kuɗi an rasa, an rasa wanda za a zarga sai ni. Kuma sannan wai madam ta zo wai bana kwana a gida, kwana 2 bana kwana a gida, sun je sun kira Uncle Mansur ma.
To kai ya aka yi baka kwana a gida? Dizi?
Mommy, abubuwan da yawa. Da yawa. Yanzu dai ki je ki samu rest. Ki resting tukuna, kamar Baba Karami. Leave mommy
Ba sai na karasa gida na kwana ba, sai in tsaya wurin Dizi kawai in kwana.
Yanzu mai aikin ta dawo ko bata dawo ba?
Ta dawo.
Ba wanda zan saurara, har kakar taka ita kanta mama ba zan ƙyale ta ba.
Thank you, mommy.
Ba wanda zai taba min yaro na yanzu. Haka kawai arzikin nawa.
That is why I love you so much, mommy. You are the best in the world.
Ina da magana a nan gurin, mommy. Ki ba abin a hankali.
Kamar ya?
Ki ba abin.
Dizi, mutum magana fa ake yi ta sarkin Dala fa. Wannan fa da kake ganin sa fa, kwanan nan fa insha Allah zai zama sarkin birnin Dala. Wannan wace irin magana ce wannan?
A ja musu
Sai an kashe min asara kake so ai mun?
A'a, idan kika ja musu kunne, mommy, za su daina.
Jan kunnen kenan, ɗauki ƙwaƙwaran mataki akai.
Mommy, wannan Is damaging my personality.
Of course, of course. Yanzu kana wannan magana so kake sai an je can a je a ce yaron nan sata yake yi.
As a crown prince.
Ni kuma ban haifi ɓarawo ba.
Ni da yanzu, mommy, ki shiga, ki shigo tukunna, ki je ki samu ki huta tukunna, ki ci abinci.
Cikin gidan, mu je, mu je.
Yawwa, yawwa. Kin ga, ga mata, ga mata, kin ganta na Binto.
Binto.
Look at.
Zo nan. Ba wani sallama, ajiye sallama ki.
Na munafunci ne.
Ba wani wallahi, ba wani, ki riƙe maganar ki. Ba wani, yanzu ni zaki sa yaro na a gaba?
Mommy.
Ni zaki sa yaro na a gaba ki haki hada mai shar kala kala, banda sace sacen ke ba yanzu kaya din na ji sace sacen da kika yi min bayan bana nan. Kin lida min kaya, kin ɗebe min kaya, kin sata yau kika fara dan ina yin shiru, ba ke ke min ɗauke ɗauke ba.
Ba ta bani abinci ba for good 3 weeks.
So ke yaro na ya mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So kike Baba Karami, baki san Baba Karami shine rayuwata ba?
Idan fa ba kya gidan
A'a, ba wani, ba wani. Ba wani dan bana gidan nan ba zai yi ba, bari da to sai kin tafi yau ɗin nan, sai kin bar gidan nan. Wani aikin ma dama aikin tun da kika tafi sati 3 kika bar min yaro.
Baba Karami ya faɗa gaskiya ne.
Na faɗa wa mama.
Karami ya faɗa
Na faɗa wa mama cewa
Bakin su ɗaya dama, Baba Karami fa ya washe ni a gidan nan. Dan da ba yanda zai yi da ni ne.
What?
Iya?
Mami, a gaban naki.
Ya washe
Naki ya
ni.
Ɗora min sata.
To sai Binto, je ki haɗa kayanki.
Mama.
Mommy, I will deal with this woman.
Deal with her, beat her seriously.
I will deal with.
Kaɗan kika gani, kaɗan kika gani.
Kaɗan kika gani.
Ina magana, kina magana.
da kin ja girman Oh, har magana kike yi.
Shut up.
Wasu mare ta kuma mare ta.
Ina magana, kina magana. How dare you talk back at me?
Ki ƙara tankawa in yana magana, za ki san cewa kin raina.
Baba ƙarami.
Kamar yaya? Dizi, banni, ka banni, wannan arziki na ne yaron nan. Ni na san dalilin da yasa.
Dizzy, you can see.
Sau biyu.
Gata na is back.
Duka sau biyu yana duka.
Haka kawai za a kashe mu, za a kashe mu yaro, so kuke ku jaza mu tsiya, so ake hawan jini ya kashe ni.
Da dama so yake ya ce sai kin dawo za ki gaya mutu, kin gaya mu
komai ba, sai ma kin kwashe
kayan ki daga waje, je ki daga waje.
Kin fice daga gabana.
Je ki daga waje.
Kin fice daga gabana. Dan kin samu an kawo ki kina aiki, ana dan abin da ake baki baki gode ba, kin mun sace sace duk bai ishe ki ba. Zaki dora ɗana sanan sata.
Ni fa mama ba abun fa da na ɗauka fa haka fa na tafi fa. Kuɗi fa bana gidan ya ɓata fa. Amma kuma an ce shi ya ce wani ce.
Ina magana kina magana.
Mommy, yi haƙuri.
A'a, ki daina wani kira na.
Ba za a sake.
Ki je ki nemi.
Yi haƙuri, kuskure ne.
Ya haƙuri miki gindi kike wani abin a gidan.
Mama na ce zan kawo Goje ya zo ya karɓe ta.
Eh, ya kamata.
Mu yanzu ba ma son mace ma a yar aikin nan.
Gwanda a samo namiji, a samo namiji. Yawa ya ma fi iya abinci dama, ai kaddara ce wannan abincin ba wani daɗi ba, kawai ana ci a takure.
Dama abin da kake so baba ƙarami ya yiwu. Na gode.
Ba na miki magana ba, na ce ki tafi.
Ka ga daurin gindi da samu a gurin mama ko har ina magana tana magana.
Yanzu dai momi.
Ni ina uwar sarki guda.
Na sani yanzu momi.
Sau biyu fa iya mari na. Har yau na
Ni na sa shi ya mare ki kuma ya fara yanzu ma ya fara marin ki, inda ba za a sa ki ki bar gidan nan ba. Bari maman ta dawo.
Bintu, na ce ki tafi.
Haka ake yi?
Ki tafi, ki tafi, ki ba su guri tukuna.
Ba za ki fice ba?
Ki tafi. Momi, ki haƙuri.
Yanzu kana nufin ka ce duk matan da aka tara, an ce har wasu ma da aka kirawo daga wajen birnin Dala, duk babu wata wadda kuka yi ido biyu da ita, babu?
A ranka ya daɗe, gaskiya ranka ya daɗe ta. Ranka ya daɗe ai.
Yi magana mana, yi magana mana, Yarima.
Ranka ya daɗe, gaskiya babu. Babu, ranka ya daɗe.
Kana nufin ka ce min duk masarautar birnin Dala babu kowa kenan?
A ranka ya daɗe, babu gaskiya. Gaskiya babu, ranka ya daɗe.
Abinda nake so da kai Yarima, zan baka mako 2 zuwa 3 ka fitar da mata. In son samu na nema ni guda biyu nake so ka yi a lokaci ɗaya. Idan kuma mu kake so mu zaɓa maka, sai mu duba mu yi nazari mu gani.
Ranka ya daɗe, to dama mun zauna da jakadiya da gwaggo.
Sailuba mahaifiyarka kenan?
Eh, yawwa, yawwa, ranka ya daɗe. To amma ranka ya daɗe dai gaskiya da muka zauna na gaya mata komai dai, amma ranka ya daɗe dai ta yi maka bayani.
Ko? Yarima, banda abinka, gani ga ka. Har sai na je na ji wani, in ji daga gurinka mana, ka faɗa min menene.
To ai ranka ya daɗe, sai nake ganin kamar idan ta yi maka bayanin abin zai fi zama za ka fi saurara ko ranka ya daɗe?
Kaga, Yarima, duk abin da za ka faɗa musu, ni ne ƙarshe, ni za a dawo a faɗawa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Tun da gani ga ka Yarima, a magantu musan me ake ciki.
To ranka ya daɗe.
Kar ka ji komai.
To dama dai ranka ya daɗe, gaskiya ni wacce na gani ranka ya daɗe a daman a inda na baro ɗin nan ne, a can ƙasar Ɗanbare ranka ya daɗe, a can ne na ga wata. To.
Kana nufin ka ce inda ka rayu ƙasar Ɗanbare?
Eh ranka ya daɗe. Eh.
A can ka samo matar?
Eh ranka ya daɗe, a can na samo ta.
To 'yar gidan wace ce?
Ai ita ma 'yar gidan sarki ce ranka ya daɗe. Don har ce mun ma aka yi ba za a ba wanda ba ɗan gidan sarki ita ba.
To.
Mun ɗan fara maganar dai kaɗan kaɗan ranka ya daɗe, sai aka ce ai in dai ni ba ɗan gidan sarki ba ne ba za a ba ni ta ba.
To, a can ƙasar Ɗanbaran?
Eh ranka ya daɗe. To amma ranka ya daɗe, daga nan kuma tun da aka yi min wannan maganar sai Allah ya yi ikonsa kuma abu dai yana tafiya yana tafiya har na dawo nan nima kuma aka gano cewar ɗan masarauta ne ni. To kuma tun daga nan dai ranka ya daɗe, har yanzu gaskiya ba mu ƙara yin magana da ita ba.
To, 'yar gidan Kabiru sarkin Ɗanbare ce kenan?
Babbar 'yarsa ce kuma ranka ya daɗe, sunanta Gimbiya Madubi.
Babban magana. Yarima, a shiga cikin gida, za mu yi magana da kai daga baya.
Mu gaida Yarima, Yariman Dala fa namu ne, Yariman Dala mu gaida kai. Gaishe ka Yarima, ɗan sarki ba Yarima.
Allah ya taimaki mai girma Makama, Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya taimaki mai girma Makama, Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin ɗan Mori.
Allah ya taimake ka.
Amma Kaltume, ya na ga fuskar taki ba yadda na saba gani ba haka, kamar akwai damuwa.
Allah ya baka nasara. Damuwar ma akwai ta. Wallahi lamarin gidan da dai duk abin ya cakuɗe mana. Sai dai kawai Allah ya sa mu dace.
To Kaltuma, me ya faru kuma? Ɗan Mori, ko a hanya akwai wani abin da ya faru kafin zuwan ku nan? Ni da na kirawo ku mu yi magana game da Yarima, in san ina aka kwana ko kuma me ake ciki, kuma sai in ga fuskar ki a turbina haka, ko dai jikin Yariman ne ya ƙara tashi?
Allah ya taimake ka. Jikin Yarima ras yake, yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya taimake ka. Ni ma Allah ya taimake ka, shigowa ta kenan ta ce da ni kana neman mu. Allah ya taimake ka, mu amsa kira. Shine muka ɗan gomo muka taho.
To wallahi dama uwar soro ce ta kira ni, ta yi ta faɗace-faɗace.
Faɗa kuma?
Faɗa.
Na me?
Akan dai fitar Yariman nan da ya yi.
To, fitar Yarima kuma? Wannan magana ai na ce a batta, a ƙyale wannan magana. Mun yi magana nan da waziri, mun yi magana nan da Galadima, kuma menene abin da zai sake taso da wannan magana ko?
Ai Allah ya taimake ka. Wallahi wannan kujerar ba da ban gado ba ce ta iyaye da kakanni. Yau da na tattara inawa inawa na tafi Kaltungo.
Subhanallah, subhanallah, haba, haba, haba jakadiya. Me ya kawo wannan magana? Haba, haba da Allah. Haba, magana ce dai a yi ta dai kawai a kawo
ƙarshen. Wannan ya yi min ko duba tsufa na ba.
To Allah a dai a da haba, wannan bata taso ba wannan magana jakadiya, haba, haba da Allah.
Amma Kaltuma, tun da ana magana ake yi, ai me zai shigo da kuka kuma cikin wannan al'amari? A tsaya mana mu saurari yanda abubuwan suke. Mu ga ya za a warware su.
Allah ya ji kan Sarki Okasha, Allah ya ji kan Sarki Okasha da Sarki Kinana. Ai, suna nan duk da haka ba ta faru ba, a dinga abu kamar cin kwan makauniya. Wan bai yi min, Galadima ya min. Ita ma uwar soro gashi ta zo ta yi min.
Na Kaltume, a bar wannan abubuwan ya isa, kada na ƙara ji, kada na ƙara gani.
Insha Allah wannan al'amari an bar shi.
In Allah yadda komai ya wuce, duba muke yi.
To haka nake so in ji.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibrin Adamu Jibrin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.